Yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka zo da mu, yanzu zamanin ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan cire shi. Ba wanda ya ɗaga. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce so na da shirin. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.
Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, shiri na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya. Kamar yadda kuka sani, muna duban batutuwan da suka shafi wannan yanki namu na arewa, inda ba mu da kamarta a ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa, musamman batutuwan da suka shafi tsaro wanda shine uwa uba a tattalin arziki da kuma zamantakewa. Irin waɗannan abubuwa za mu duba, musamman wanda ya shafi makomar yankin kai tsaye a wannan mako. A dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. A wannan mako za mu dubi makomar arewa, musamman yadda ta shafi rayuwar yara, kamar yadda masu iya magana ke cewa yara manyan gobe. Amma a Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya, wannan Hausan yara manyan goben kuma kamar tasirin shi ya zama ƙalilan, saboda manyan goben da ake tunani ba a yi wa rayuwarsu gyarar da za ta inganta rayuwar wannan yanki ba. Kullum abin na lalacewa, yana ƙara taɓarɓarewa. Babu wani yunƙuri kuma na kirki na gaske wanda za a gani a ƙasa. An kwashe shekaru da dama ana tafiya kara zube, yawan yara da ba sa zuwa makaranta, yawan almajirai na ƙaruwa. Yanzu abin ana maganan ya doshi miliyan 20, wanda babban abin tsoro ne. Kusan duk duniya babu inda ake da inda yara da ba sa zuwa makaranta suke da yawa kamar Najeriya, wanda kuma kaso mai tsokan gaske a arewa ne. To akan wannan batu za mu gina shirin namu na yau. Muna tare da baƙi na musamman, inda muke tare da shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewa, Malam, ko in ce Comrade Jamilu Aliyu Ciranci, wanda ba baƙo ba ne a wannan zaure. Malam Jamilu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna tare da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ɗan jarida ne, shi ma ba baƙo ba ne a wannan zaure, Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo. Malam Nasir, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
A kun ji maudu'in namu na yau, inda makomar yara aka fara tunani a arewacin Najeriya, ko a ce a ƙasa baki ɗaya, inda a wannan karan gwamnati ta yunƙuro inda za a fidda tsare-tsare, ko aka fidda tsare-tsare na yadda za a canza tsarin karatun almajiranci. Maimakon yadda ake yin ta a gargajiyance, tsarin yanzu zai koma ana so a shigar da shi cikin tsarin karatu na ƙasa, wanda zai zamanto an gina shi kan abubuwa guda uku. Na farko, karatun addinin ba zai canza ba, sa'annan kuma za a yi karatun zamani, sa'annan kuma da karatu na koyon sana'a, wanda ake tunanin idan waɗannan abubuwa uku suka ginu, za a kawar da wannan tsarin almajiranci da yara ƙanana. Wani wuraren ma za ka ga yaro bai fi shekara 5 ba, iyaye sun kawo shi sun yadda shi, shi zai ci da kanshi, wanda tana da mummunan tasiri a ƙwaƙwalwar shi. A duk kusan zan ce mun sha gani, za ka ga yaro yana ma wani kallo mai ƙila a kan titi ko wurin ba da hannu. Za ka ga yaro, ƙaramin yaro yana kallon ka da yara a mota, yana wani nazari na ya shi ya kasa irin samun wannan rayuwa. Yaro bai fi shekara 5 ba, shi zai nema wa kanshi abinci, shi zai nema wa kanshi sutura, rayuwar shi na cikin hatsari, wanda Ita ta kawo mu ko kuma ta taka rawar gani wurin kawo Arewa ga inda take a yau. Rashin tsaro ya yi yawa. A bincike da dama sun tabbatar mana idan rayuwar mutum ta inganta, yana da sana'a, yana da makoma mai kyau, baya tunanin shiga ta'addanci, baya shiga tunanin shiga ɓarna. Duk inda ake maganar rusa rayuwa bai ciki, saboda shi yana da tunani mai kyau a rayuwarsa da ba zai iya bari a rusa ta ba. So an taso yanzu da wannan yunƙuri na samar da ingantacciyar rayuwa ga karatun yara, a kwashe su a titi, almajirancin nan ta ɗau sabon salo. Inda aka yi batun ma fidda dokoki, ko in ce an ma fidda tsare-tsare da dokoki wanda in sun fara aiki babu uban da zai ɗauki yaro ya je ya yarwa Alaramma ko kuma malami a zaure ya kama gaban shi sai shekaru. Wannan tsarin zai canza. Dole ka yi kyakkyawan tanadi na ci da yaronka da kula da shi da tallafawa malamin da zai kula da yaronka. Sa'annan kuma dole a gina ta akan tsari na kamar yadda muka taso a sakandare ana zuwa wa yaro visit. Dole a tsara yadda za ka rinƙa zuwa kana duban yadda rayuwar ɗanka za take tafiya a hannun malaman nan, tare da la'akari da ci gaban addinin da kake nema da kuma karatun zamani da kuma sana'a. Mu fara da Malam Jamilu Aliyu Charanchi. Kun jima kuna gwagwarmaya a Arewa, wanda kusan za a ce a yanzu kuna kan gaba wurin magana da muryar Arewa da ƙwatan 'yancin Arewa da nema wa Arewa makoma. Ya kuke kallon irin wannan tsari, ganin cewa an yi ta yunƙure-yunƙure a baya wanda kusan a takarda take ƙarewa?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato mu, Muhammad Sani, wato bambancin wannan yanayi da muka samu na ita Arewa ta yau a Najeriya da kuma Arewa ta jiya a Najeriya shine su waɗancan 'yan Arewa ta jiya, wato ina magana su Sardauna, su Abubakar Tafawa Balewa, duk abin da suka zo da shi to za su bi shi, ba a takarda kawai suke yin shi ba, za su bi shi su tabbatar da cewa da aka ce okay, ya kamata mu samu jami'a a Arewa, sai Sardauna ba wai zanna wai cikin ofis ba ya ce a samu jami'a a Arewa. Tashi da kanshi ya ce daga nan a ta hannan wannan jami'a ce. Da aka tashi ya ce aka kamata a samu wani ɗan hub haka, ɗan wani wuri inda za a kula da irin su kasuwanci da sauransu, sauran ma'adanan da gare mu. Da kanshi tashi ta aka gina NDDC. Da suke tunanin cewa a'a, ya kamata a samu tsari wanda al'umma Arewa za su yi karatu, da kansu suke bi su ce wuri kaza akwai wani yana da karatu ke wani zo ka tai. Ba kai ke da iko ba ko iyayenka su gaya maka cewa a'a, yau muna so ka tai ka karanta medicine ko ka tai ka engineering. Su za su sai maka interview, za su gane cewa wani fanni kake ake kallon kamar ka fi ƙwarewa wajen, sai su ce kaza za ka tai ka karanta. Hatta abin da za ka karanta su ke za a maka a lokacin da Arewa ke zaune lafiya, a lokacin da Arewa ke da shagabanni. Mu kuma bambancin namu na yanzu shine policy din. Za a zauna cikin AC, za a hidda kuɗi, za a yi policy. Yanzu in ka ɗauki wannan policy da kake magana na almajiri system ɗin da ake magana, ai tun lokacin Goodluck Jonathan ya fara shi. Tun lokacin Jonathan da ya fara tunanin yadda za a zo a yi incorporating, a haɗa wannan makarantun na tsangaya, a ga yadda za a yi a tallafa masu su samu standardization, kada ya kasance an saki mutane kara a zuba. Da ya tashi policy ɗin, wa ya ɗauka ya bashi? Yan Arewa ya bashi. Amma da yan Arewa suka tai, suka tai, suka tai, ina kaga sun kai abu? Aka zo har aka taho baya bayan nan, aka zo har lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya signing wannan policy da na Almajiri Commission a 2023. Da aka signing policy da ta zama commission ta komi, amma har yanzu kaga zahirin aikin commission din ga al'umma? Yanzu recently wannan gwamnatin ta zo ta yi signing National Policy on Almajiri Education. To wannan policy din a 2025 ɗin, shin har yanzu kaga su gwamnonin Arewa ga baki ɗayansu sun yunƙuro sun rungumi wannan abun 100% su ga cewa okay, yanzu mu muna so mu shiga into implementing strategy? Ina ga jihohin da suka shi ja gaba wajen wannan abin daga Borno sai Kaduna sai Katsina. Kwanan nan suka je suka yi wani stakeholders engagement kai da za su yi engaging wannan makarantu. So daga kullum mu abin da muke cewa ba policy ba ne matsala Arewa. Policy, muna da policies masu kyau, amma implementation din shine matsalar mu. Kuma waɗannan almajiran da kake ganin su ko duka in ka ɗauka tun ka ɗauko tun daga tarihi lokacin Mai Tatsi ne, ai zuwa suka taka rawa a yaƙin Mai Tatsi ne, su aka yi faɗa da su. Duk sai mutane ne wanda suke kallon cewa society din bai masa adalci ba. Yau society ka zo kana shugaba, ka je ka ɗauki ɗanka ƙarfe 7, ka hito da kanka ka sake, kana wani commissioner ko kana wani SA ko kana whatever you are, ka zo ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta mai kyau, ka sa mai uniform masu kyau, an mai kula, ka je ka dafa mai dankali da kwai, Ka je ka kai shi, shi ko wancan yaron yana bakin hanya, kosan da zai ci da kwakkwan da zai sha ya gagare shi, sannan kai tunanin cewa kai kana yin abin da ya kamata. Ai dole sai ka dawo duk yanda baka so, sai ka dawo magana a walau cewa waɗancan yaran da muka ki ba tarbiyya ta kirki, to su kuma za su gallabe 'ya'yanmu. To yanzu ba tun kafin ka tai nesa, mu da kanmu gallaban mu suke yi. Saboda haka duk wani policy da zaka kawo, zaka gan shi a paper, zaka gan shi gwanin kyau, amma shin mutanen arewa shirye suke da su implementing wannan policy din? In ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, Muhammad Sani, ko zaka iske matsalar mata mu gabaki ɗaya ko kusan matsalar mu ce. Yanzu ka ɗauki wannan matsalar insecurity ita kaɗai, makaranta nawa aka kulle as a result of insecurity? Yanzu yau makaranta primary nawa ke kulle a Katsina, nawa ke kulle a Kaduna, nawa ke kulle a Niger, nawa ke kulle a Maiduguri? Duk waɗannan yaran kamata ya ce suna makarantu. Shi yasa kake gani har kullum ƙara makarantun kuɗi yawa suke ƙara yi, makarantun gwamnati kuma kullum ƙara baya suke yi. Saboda yau an waye gari da kake gani headmaster da ke a cikin makarantar shi da ɗaliban shi, ko in dai akwai ɗan abin da ke jin sukuni, bai yadda ya ɗauki ɗan shi ya kai shi wannan makarantar ba, saboda ya san abin da ake bai inganta ba. Kai da ka kasa inganta wannan western education ɗin, wanda ke da budget, wanda ke da curriculum, wanda ke da system duka gabaki ɗaya, amma har yau mutanenmu sun kasa inganta shi a ba da ilimin da ya kamata a arewa, ta ya kake tsammanin ya za su yi da wannan tsangai? Idan ka ɗauki can alal misali, ka ce yanzu akwai out of school children da ake magana wajen mutum miliyan 20 da ake magana wanda take daga arewa sun hita, mutum ne ke cikin makarantai? Shin wanda ke cikin makarantai, ko ya ka ɗauke shi, in ma ka ɗauke miliyan 30 ko 40, shin suna samun abin da ya kamata samu a makarantai? Wato Muhammad Sani, gyaran ya wuce duk irin yadda kake tunani. Wai a zo a yi wani abu kamar a zo a yi window dressing da ake cewa, ya wuce nan. Idan shugabannin arewa za su dawo cikin senses ɗinsu su yi tunani, ai da kai muka magana Enugu kwanaki nan wurin, yanda gwamnan ya jajirce, yanda yake gyara abubuwan. Amma mu duk abin da ka ga wani gwamna ya ɗauko, duk yanda kake kallon kanshi, da ka koma ka kalli kuɗin da gwamnan ya sa cikin shi, sai ka koma dukkan mutane sai su koma kuɗin ma suke kallo, ba abin da alfanun da abin nan zai ba. Mun ga irin yadda makarantun nan, yau ka je makarantun nan, muna kallon makarantun nan yadda ake sa su cikin wannan social media suke zagayawa. Azuzuwan nan ba su wani tsangayen mata azuzuwan kyau. Ka je makarantun da ka iske, in ka je makarantun kana magana malaman da ke makarantun, wasu makarantun ma za su gaya maka cewa wannan malamin ma na tsangaya da kake samu wanda ke tsaye kullum bai da bambanci da wancan firamaren wanda kake samu wata rana kila hidima ma bai je ba. So haka duk yanda za a gyara wannan system din, sai idan mutane da shagabannin arewa sun yadda za su amshi shi. Saboda abin da nake ce maka shagabannin arewa ko, saboda matsalar duka ba ta Najeriya ba ce, matsala ce ta arewacin Najeriya. Kuma da shugabannin suka tashi, duk abin da kake gani in ka duba ko zaka iske cewa sanda aka yi wannan signing wannan policy din, Minister of Education da ya ƙaramin minista ta je, ƙaramin minista wace ce? Kaga ya gwada muku cewa tona mai na ne. In za ku gyara, ku ku gyara. Yau ka ɗauki Almajiri Commission ɗin nan, waye chairman na Almajiri Commission ɗin nan? Dan arewa ne. Idan ka ɗauki North West Development Commission, waye chairman na North West Development Commission ɗin nan? Dan arewa ne. In ka ɗauki North East, ɗan North East ne, ɗan arewa ne. Saboda haka waɗannan mutanen da kake gani ko su ne za su zauna su ce gaskiya wannan hulɗar ta almajirancin nan mun gaji da ita, mu zo mu ji tsoron tsakaninmu ga Allah. Wallahi ko waɗanda kake ganin sun ki yadda su keen in 100% su yadda cewa eh lalle a zo a gyara, saboda suna tunanin cewa ana iya zuwa da yaudara cikin system ɗin. Ai ba wani malami ko kuma ba wani Alaramma ko ba wani mutumin da ke da wata tsangaya wanda zaka ce mashi zo mu gyara wannan abun, ku zanna ku ci gore, amma gwamnati za ta sa karfinta, za ta kawo tallafinta. Ai duk ihun da mutane ke, ai tallafin gwamnati suke nema. Gwamnati ta yaya za ta shigo cikin wannan system din ta taimake mu? Yau manomi abin da ke nema, ta yaya gwamnati za ta shigo ta taimake ni wajen noma na? Yau in ka da dan kasuwa, ta yaya gwamnati za ta shigo ta taimake ni wajen kasuwanci na? So daga su waɗannan malaman da kake ganin su na tsangaya, abin da suke kallo, ta yaya gwamnati za ta shigo ta taimake mu wajen wannan malantai? Amma shin gwamnatin za ta shigo tsakaninta ga Allah? Shin gwamnatin za ta tsaya ta yi abin da ya kamata tsakaninta ga Allah, ko za a zo masa da wani waje cikin naɗi wanda zai lalata wannan abin da suka zo kan shi? Shine kawai. So da kake sa kake ganin mutane duk irin yadda suke son su amshi polisin ko kuma su yarda da cewa eh gwamnatin da gaske take, wallahi sun kasa. Kuma kakka zarge su, ita gwamnatin ce ta kasa ba su dama ko kuma ta kasa ba su confidence na cewa mu yarda cewa eh lalle wannan gwamnatin da gaske take yi, kuma wannan abin shi aka zo a yi. So da muddin gwamnati take son ta taimaki wannan system ne mai kyau. Kuma ina tabbatar maka cewa idan gwamnati ta yi implementing wannan system din yanda ya kamata, gwamnonin arewa suka amshe shi suka yi shi yanda ya kamata, ina tabbatar maka kashi 40 na wannan maganin insecurity wallahi zaka same shi. Saboda zai kasance almost zaka in ka tafi zaka je ka iske kusan babu yaron da bai makaranta. In ma ka iske yaran da ba su makaranta, zaka iske ba su wuce irin 5% ba ko kuma below 10% zaka ɗauke su. In ka sami below 10%, waɗancan waɗanda ke da ilimin su za su yi abin da ake cewa 1 to tell 10. Wannan zai gaya ma cewa wani a'a, wani kai dan me zaka yi haka? Ai duk wannan influence din da kake gani, baka ga yaro dan ƙarami ba wanda ya je ta sai da ya dangana da Bello Turji ya ce ya zo a bashi aiki?
Aka ce shekarunka ba su kai ba. Shi yaron kawai na zanne gida ne kawai sai tunanin ya je gaban Turji. Kai ka san cewa he is influenced by somebody. Wannan yaron kamata ya ce yana makaranta, amma kila makarantar ƙauyen nasu inda zaka je ka duba sai ka iske da take, saboda insecurity ba ta zuwa. So daga in gwamnati ta tsaya ta ɗora system ɗin tsakaninta ga Allah, gwamnonin arewa kar su kalli fa'idar da ke cikin ta samun kuɗi nake magana, su kalli alfanun da ke da kwai ga yankin, suka tsaya suka amshe shi. 'Yan majalisu suka sa ido wajen oversight, wannan oversight da suke duba ayyukansu, su je su duba tsakaninsu ga Allah, kar su kalli me za mu samu a ciki. Kar gwamna ya kalli cewa wannan structure da zan gina ko kuma abin da zan sa ni mai percentage ɗina. A'a, wannan abin zai taimaki al'umma arewa, zai taimake su security wise, economically wise, socially wise, educationally wise, ta ko ina zai taimaki al'umma ta. Saboda haka bari in tsaya tsakanina ga Allah, duk wani percentage da ake badawa ba shi zan kalla ba, ba na san shi, amma a tsaya tsakani ga Allah a taimaki mutane. Kai kuma za ka amshi percentage ɗin naka, mun yadda ma ka amsa, amma wanda aka hidda, in an ce za a sa naira miliyan 2 wurin nan, don Allah ka bari a sa koda miliyan 1.5 ce. Idan aka sa, wallahi Muhammad Sani, ina ga maka, in za a sa naira miliyan 2, gwamnonin suka riƙa ciyar ɗari biyar biyar, suka ban miliyan 1.500 aka sassata cikin wannan sabgai, su kuma yan kwangilar da za a turo da komi su ci ɗari, akalla dai ya kasance a the end of the day ko a tabbatar da cewa miliyan 1 ta shiga wurin nan. To ina tabbatar maka za ka yi mamaki irin ci gaban da za a kawo. Kuma waɗannan yaran da kake gani, duk sanda za ka kalle su bakin danja, ko ka kalle su a wurin mai nama, ko ka kalle su bakin restaurant, kai ka san yaran ne waɗanda suka cika da haushi, kuma kai ka san zukatansu ba wani abin da suka sani tausayi. Saboda yaro zaka iske yaro na ɗan shekara 10, amma shi ke ci da kanshi, shi ke ma kanshi wanki, shi ke ba kanshi wurin kwana, shi ke ba kanshi abincin da zai ci, shi ke ma kanshi kayan da zai sa. Ta ina wannan yaron ya san cewa akwai wani abin da ake kira tausayi? Ta ina wannan yaron ya san cewa akwai wani abu da ake kira gwamnati wanda za ta amfane shi? Ta ina zai taso wannan yaron ka gwada ma cewa ai wannan da kake gani ya kamata ka ji tausayin ka dan uwan shi? Shi to ya tausayi? Ina ya ga tausayin? Wa ji tausayin shi? Wa ya taimaka sai da yake cikin wannan wahala? So daga duk irin wannan angai ita ce in ta tattaru ta tattaru, shi yasa sai ka je ka iske mutum ya je daga ɗaukar wayar da wata naira 200,000 ba, sai ka iske ba imani mutum ya zara wuka ya je ya cika ma dan uwan shi ya kashe shi saboda ɗauki wannan waya, saboda abin da yake kallo shi in bai ɗauki wannan waya baki da shi mutuwa zai. Shi yasa kace ganin abin shaye-shaye ya zo ya cika arewa. Duk in kana magana shaye-shaye Najeriya gabaki ɗaya ko headquarter shaye-shaye gabaki ɗaya arewa ce, duk da ko ba arewa ke producing wannan abubuwan da ake sha ba. Amma shugabannin arewa sun kasance irin sun yi biris duk abin da aka ga dama. Arewa ta kasance ta ko ina shigowa da ke da duk abin da aka ga dama. In kana neman wani makami da ake ingizowa, arewa ne. In kana neman wata ƙwaya da ake ingizowa, arewa ce. In kana neman wani aikin criminal da ake zuwa aikata, arewa ce. In kana neman rashin imani, mutum ya kalli dan uwan shi saboda naira 100,000 ko 50,000 ya hidda wuka ya sara shi saboda ya kashe shi ya ɗauki wannan wai, arewa ce. In kana neman mutum ya ɗauko a daidaita sahu ya je bakin makaranta ya tsaya yara su hito daga makaranta ya ɗauke su ciki ya shiga lungu da su ya je masu robbery, arewa ce. Duk waɗannan abubuwan da kake gani ko duk irin da zaka ce wai ai mutane ba su da kirki, wallahi laihin shagabanni ne.
Amma bari tun da bayan ka Haji Jamilu, musamman la'akari da yadda tsarin ƙungiyoyinku suke da kuma tasirin da suke da shi a arewa. Abin nan ana ta an jima ana magana a gudu tare a tsira tare, abin ya fi ƙarfin gwamnati, sai kowa ya shigo kafin abin ya yi nasara. Ku musamman ganin cewa ba inda ba ku a jihohi 19 nan, wani yunƙuri kuka yi na ganin cewa an tursasa mutanen nan wai su yi wa mutane abin da ya dace?
Wato Sani, ma'an Sani, abin da mutum ya kamata mutane su gane ko duk irin yadda zaka ba da gudunmuwa, muddin ba cikin gwamnati kake ba, wallahi kana da iyaka. Saboda su yanzu yau ɗin nan, yanzu yau ɗan majalisar da ke wakilta ta yau ya tashi National Assembly ya magana cewa lalle lalle dole ana buƙatar cewa wannan magana almajiri system ɗin nan dole gwamnati ta ɗauki mataki kan shi lokaci guda. Duk inda ya samu 'yan majalisa suka goya mai baya, abin ya riga ya tafi ya zama doka. Amma ni da kai nan ko sai mu shekara muna magana a wannan talabijin ɗin, wani ma ko kallo bai yi, babu ruwan shi da mu. Saboda haka dole kira kwara ɗaya ne da kake gani, wa'anda Allah ba dama na su wakilci al'umma, wallahi su ji tsoron Allah, su tsaya su taimaki al'umma. Ko ba al'umma za su taimaka ba, su tsaya su taimaki kansu. Saboda wannan abin, Muhammad Sani, kana kallon shi kamar wasa wasa. Yanzu yau dan majalisa nawa ke gidansa zanne? Dan majalisa nawa ne yanzu yau zai iya bugun ƙirji kawai ya kama hanya ya tafi? Yanzu da Matawalle zai shiga Zamfara, baka ga irin da aka ba? Ni ke babu sadda Matawalle ta Zamfara, wani irin jami'in tsaro ke yanzu Matawalle yau, Matawalle ya isa ya bugi mota kawai ya kama hanya ya shiga Zamfara? Ya isa shi kadai? Ko Dauda ya isa yanzu yau a ce duk wannan convoy na shiga baki ɗaya ya ce duka ku ku zaman ku, ni yau zan kama hanya zan shiga Anka ko zan shiga Maru ko zan shiga Tsafe? Ya isa?
Ko Dikko Raɗɗa ya isa yanzu yau daga Abuja nan ya ɗauko mota shi ya mata mukulli kawai ya ce na kama hanya na ta Katsina? Waye zai wannan cikin su? Bai yiwuwa. Yanzu yau ɗan majalisa, kansila, akwai kansilan da na taɓa sani ko da ya je shiga mazaɓar tashi da ɗan rahoto wanda ke ba da rahoto ya ba da labarin ya shigo, wallahi Muhammad Sani, kayan mata aka sa mashi. Wannan labarin nake baka ba wai labarin ba shi ba ne. Kayan mata aka sa mashi, aka ɗauke shi aka jefa shi wani gida. Daga wancan gidan wani aka samu wani ya zo ɗauke da mashin kamar mace, aka samu aka yi da shi cikin garin. Halin wanda arewa take ciki kenan. So da wannan abin da kake gani duka in an bi daga daga na ƙurya kasha kashi, duk inda mutanen nan ko kuma shugabanni ke kallon cewa wannan fitina kamar talaka ne kawai ta ci kanshi, wallahi in suka bari wannan fitina ta ci gaba da tafiya ko sai ta iske kowa. Saboda yau da ina baka misalin da na baka cewa babu wani shugaba da ke arewa wanda ya fito daga ƙauyen shi wanda zai ba Abuja nan kawai ya tunanin cewa shi kadai bari ya kama hanya, musamman arewa maso yamma, a ce kawai shi kadai ya ce bari in bugi mota kawai in kama hanya in tafi gida, babu shi. Ko babu mutumin da ya isa yanzu yau a ce zai shiga garin su ya ce zai kwana sati guda a ƙauyen shi ya je hidda shi cewa to ai wani na gida, babu shi. Saboda kaga ashe wannan system din kuma da kake gani, duk waɗannan da kake gani ko waɗannan yaran ne waɗanda suke in destitution. Saboda yaro ya kasance bai san ma abin da zai ba, ba makaranta, ba boko, babu arabi, babu sana'ar kirki, babu wanda ke kula da shi, kuma dole sai an ci sai an sha. Shi wannan wajibi ne, dole sai an ci sai an sha. Muhammad Sani, akwai yaron da na taɓa gani muna zaune a Katsina. Yaran nan kullum muna ganin su nan inda muke zama. Yaron shi abin da shiga da muka kira shi muka ce, kai, ya za a zo ƙarfe 12 na dare kai baka ta gida ba? Ya ce shi bai san inda zai ba. Kai, ina ne gidanku? Shi bai san gidansu ba. Da aka bi aka bi yaron ne ya ce shi fa bandit suka yi kora. Da bandit suka yi kora garin su, mutanen garin suka rugo daga baki ɗaya. Wani mai mota ya zo wucewa kawai ya gansu an koro su, ya tsaya ya ce dole zai shiga, ya shiga. Yaron kawai ya faɗa mota, ba inda mota ne ci birki da su, sai ci birki da su Katsina. Bai san uwa ba, bai san uba, bai san inda zai ba. So da wannan wurin da yake neman abinci nan ne wurin kwanan shi. Wannan yaran fa yanzu idan ka shiga manyan biranen da ke da kwai arewacin Najeriya, duk irin wannan yaran ne suka cika su. Sai dare yayi ka riƙa bin teburan mai shayi, zaka iske yara kwakwance ba san inda za su tai ba. Ko kuma ka riƙa bi saman street inda ake hanyoyin da inda ake raba expressway ko kuma wannan dual carriage da ake cikin gari, ka je nan zaka iske yaran nan inda aka sa siminti ko aka sa tiles ko aka sa interlocks, nan zaka iske yara kwakwance. Yaro duk sanyin nan da ake yi kangaye, yara zaka iske suna bi suna nemo kwali suna shinhidawa. Sannan kuma sai arewa ta yi tunanin ta tanadar makanta abin alkhairi. Sannan sai arewa ta yi tunanin cewa ko anya ta gina mutanen da za su take su kare arewa. Anya ko shugabannin arewa suna cikin tunaninsu ko yanda ya kamata su yi tunani? Shin shugabannin arewa suna tunanin cewa suna da wani wuri wanda ya ci arewacin Najeriya? Suna ko tunanin cewa wannan bala'in idan ya taso kan mai uwa da wabi za yi? Suna tunanin cewa arewa tana zaune ne a bisa time bomb wanda duk lokacin da wannan bomb din ya explode babu wanda zai bari? Wannan shine tunanin da ya kamata shugabannin arewa su yi. In har shugabannin arewa, Muhammad Sani, za su yi tunani yadda ya kamata, da 'yan majalisar mu da gwamnoninmu da duk wani mutum mai mulkin mai riƙe da wata kujera ta siyasa, da sarakunan mu na gargajiya da malaman addinin mu, wallahi dukkan su za su haɗu su tsaya kai da ƙafa sai sun tabbatar da cewa wannan issue din na wannan almajiri system din ko an yi integration nashi inda ya kamata. Yaran nan a koya musu ilimin zamani, a koya musu ilimin addini, sannan kuma a koya musu sana'a. In har mutanen mu suna da wannan tunanin, to wannan abin ya kamata su yi. Saboda ina tabbatar maka Muhammad Sani, yanzu da ni da kai babu wanda zai zo yadda ya ce mu wai mu ga bindiga wai mu ɗauke ta mu taimaka shiga wani gida mu yare na mu wawo. Muna zaune cikin lahiya, muna zaune lahiya, mu ta gida mu kwanta da iyalanmu da komi, mu ci abincin mu, mu tashi mu sa sutura mu mai kyau, har sai mu yadda wani zai ɗauke mu ba mu bindiga, me za mu da ita? Ko kuma yanzu ka ɗauki ƴaƴanmu da ke da kwai, duk wanda ya tashi wayo ka ce mashi yau yaro zo ka je ka bi Bello Turji ka je ka zauna daji, bai shiga. Saboda comfort zone ɗin inda yake zaune ya yi ƙarfin can, bai hangen can. Amma duk yaron da ya rasa waɗannan, ya rasa abin da za yi, to ko an ga da haushi da haushi da jin zafi da ke kama shi, sai ga cewa da ka ce mashi waɗancan su ne maƙiyanka, zai yadda cewa eh, waɗancan maƙiyana ne. Ai lokacin da aka yi wannan protest ɗin da aka yi na kwana-kwanan nan, wanda aka ai nuna ta nuna mutane ma da ba su shafi gwamnati ba, wa su da gwamnati, an je an samu kasuwancin su an rogaza. Saboda kawai mutane suna tunanin cewa duk ma mutumin da ke jin daɗi azzalumi ne kawai. Yanzu tunani a hankali a hankali, tunanin mutumin arewa abin da ya fara shifting cewa duk mutumin da ke iya jin daɗi, duk mutumin da ke iya sa shadda mai kyau, duk mutumin da ke iya sa yadi mai kyau, duk mutumin da zai iya hawa mota, duk mutumin da zai iya dafa shinkafa gidan shi a ci, abin da suka ɗauka kawai azzalumi ne. Saboda tunanin ya riga ya lalace ya koma haka.
Muna kanka Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo, Ka ji bayanan a Malam Jamilu Ciranci. Ya kake kallon abin, ganin cewa ya faɗi wani abu na ƙarshe da cewa wannan bom ne da in ya tashi zai yi munin da ba a tunani, kuma gwamnati na ƙara yunƙurin fito da tsare-tsaren nan, amma kamar yadda ya yi ma bayani, tun lokacin Jonathan da aka fara wannan abun ake ta yunƙuri, amma ainihin waɗanda ya kamata su ruhu kan abin, abin ya yi tasiri, ba a tunanin zai yi tasiri ma yanzu, saboda babu mai fawon da ke iya canja abu a tsarin da ya tafiya irin na Najeriya kamar gwamnoni, amma ba su yi runguma da abin da runguma abin yadda ake tunani ba.
To, wato shi wannan lamari na harkar almajiranta, wato abu ne wanda yake an jima da daɗewa ana ta yunƙuri a kai kuma ana ta maganganu. Amma matsalar ita ce yawanci siyasa da ta shiga zukatan shugabanni. Komai idan babu wata buƙata ta siyasa a ciki, to ba sa iya yarda su yi wannan abun. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ka ga ba a iya yin komai a kai ba. Kullum za ka ga in ka ga an ƙaddamar da wata manufa ko wani aiki wanda ya damu al'umma, to za ka ga yana da alaƙa da tunkarowar zaɓe. In ba ka manta ba, an yi irin wannan tsare-tsaren a lokacin kafin 2023, lokacin marigayi Muhammadu Buhari. Amma da yaushe aka yi? Ka ga kafin zaɓe. An san cewa maganar almajiranci ya damu al'umma arewa. Sai aka zo aka ce an ƙaddamar da wata doka akan manufofi da tsare-tsaren almajiranci. Shin me aka yi a kai? Ba a yi ba da aka kafa wannan hukuma. Yanzu ma wannan maganar da take tasowa, da yawa wasu suna ganin cewa tana da alaƙa da a yi amfani da tunanin mutane na arewa aka ƙaddamar da wannan manufofi waɗanda za su iya yin tasiri wataƙila lokacin zaɓe. To inda za a ajiye wannan cewa a dinga kallon duk abin da za a yi a ce wannan abun an yi ne don a gina al'umma, don a canja musu rayuwarsu. To ba yanda za a yi ya zamana cewa kawai kallon zaɓe ake yi. Shi yasa za ka ga da aka ƙaddamar da hukumar nan yau shekara nawa da yin dokar, me ta yi? Ana biyan albashi, ana abubuwa, shi ma sai yaushe aka fara biyan albashin ma'aikatan ma da aka ɗauka na hukuma. Ya za a kafa hukuma yau wajen shekara 3 a ce ba ta aikin da ya kamata, ba a taɓa ganin wani tasirin ta ba kawo yanzu, ka ce da gaske ake? Dama ba gaskiya a cikin abu. Shi yasa za ka ga a baya inda an damu da abu, lokacin da Jonathan ya zo har yayi gine-gine na makarantun almajirai a dukkanin arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Cewa irin waɗannan yaran za a sa su a makarantu, ma'aramominsu za a ba su makarantun, za a ba su certificate. Duk wannan wato ya zama da cewa makarantar allon ce amma a zamanance, yadda ake a irin ƙasashen irin su Malaysia da sauransu. Amma gwamnatin tana tafiya sai aka bar mata kayanta da sunan cewa ai dama ta yi ne don yaƙin neman zaɓe. Maimakon a kalli alkhairin da yake cikin abun, a aiwatar da shi a aikace yadda mutane za su ga rayuwar. A'a, sai aka jingine abu saboda in an ci gaba da yin sa ko tarihi zai dinga tuna cewa ai lokacin Jonathan aka ƙirƙira abu. Don haka duk alkhairin da yake cikin abun sai aka rusa shi, aka watsar da shi. To haka shi ma wannan an zo yanzu an kafa hukuma, amma in ka kalla timing ɗin lokacin kafa hukuma, ka san yana da alaƙa da zaɓe. Me ya biyo baya? Ba abin da ya biyo baya. Don haka wato in dai ba a cire wannan abun ba daga cikin zukatan shugabanni na cewa ku zo ku yi abu don amfanin al'umma, don gina mutane kamar yadda shugabannin baya suka rinƙa yi. Za ka ga an zo in an ce a kafa jami'a lokacin da aka bi ABU Zaria, ai dan ana so a yi karatun ne da gaske. Shi yasa abin ya ɗore. Duk wasu abubuwa da aka dinga kakkafa a shekarun baya za ka ga da gaske ake so, so ake a ga amfanin abin a ƙasa. Shi yasa za ka ga a lokacin ma wani abun hatta mutane ba sa son su. Misali lokacin ba na manta in ka duba tarihi lokacin Audu Bako a Kano, aka ce an kafa tsarin harkar noman rani, aka karɓi dazuzzuka a hannun mutane da sauransu na gonaki, aka gina dam, aka yi sauransu. Mutanen yankuna Irin yankunan Kura haka da su Garin Malam da sauran suka yi ta zagin gwamnati ma a lokacin. Suna jin haushinta, suna ganin kamar ta cuce su ne. Amma ba a yi la'akari da wannan ba. Aka tabbatar da cewa an yi abin. Yau a shekarun yanzu a Kano in ka je 'yan waɗannan yankin ne ba sa fita cirani saboda abin yana amfanar su. An gina shi don ya ɗore. Ba wai an yi ba ne don kawai a yi zaɓe mutane su zo su ce ai ga wani abu. To wani lokacin sai ka ga an gina ma abin kawai manufar ita ce ba wai don ku ga abin a ƙasa ba. A'a, ku ce ga shi za a yi muku kaza in zaɓe ya zo. To gaskiya in gwamnati ta tsare ta tsame siyasa da mulki ta iya bambanta wannan. In ana mulki so ake a gina mutane a kawo ci gaba. In zaɓe ya zo wannan siyasa ce, an san za a yi siyasa, wani abu ne daban. To in ba a raba wannan abun ba tsakanin mulki da siyasa da harkar tafi da gwamnati, to ba yanda za a yi wannan abin ya ringa gyaruwa. Domin in ka kalla ko shi kansa wannan harkar almajirai da ake da su a cikin ƙasa yana da alaƙa da matsalar tsaro. Wanda in ba a yi wani abu a kai ba, ina tabbatar maka da cewa wato waɗannan yaran da ake gani nan gaba da su za a iya amfani ita kanta gwamnatin ma a halaka ta ba ta sani.
Amma ba ka ganin a baya ga gazawar gwamnati a cikin wannan kawar da issue na yara da ba sa zuwa makaranta da almajiran gaba ɗaya, su kansu al'ummar matsala ce? Saboda an kawo wani lokaci da za ka ga mutum yana ta haifan yara saboda kamar abin da ake cewa a turance chain reaction. Abu ɗaya na bin ɗaya suke ta haifar da matsaloli iri daban-daban. Mutum ya zuba yara 10, shi kanshi Allah Allah yake ya rabu da su ya rage nauyi. Daga an haifi yara yana duba wasu ne suka kai shekara 5 ya je ya watsa su suma. Akwai matakai da ya baka ganin akwai matakai da ya kamata a ce sai an daƙile su kafin irin wannan na su yi tasiri, kamar misali wayar da kan mutane su san mahimmancin karatun 'ya'yansu, ƙayyade iyali. A'a, an jima ana ruɗan mutane da gurɓatattun bayanai irin na su addini ya ce ku hayayyafa in yi alfahari da ku. Mutum ya zubo yaran da ba zai iya kula da su ba, a yi ta rayuwa kamar dabbobi. Ba ka ganin gyaran na da yawa da ya kamata a ce gwamnati ta tunkara, wanda kamar su malamai da sarakunan gargajiya sai sun shigo ciki, in ma ta kama a tursasa mutane ne a wayar musu da kai?
To ai dama wannan akwai wannan matsala. Domin inda babu wannan matsalar ma mutane za ma su fito da 'ya'yansu ne su kai su almajiranta? Ai ba za ma su fito ba. Amma ka gane abubuwa biyu su suka ja wannan matsalar. Mu akwai research da muka taɓa yi kan meye ma ya kawo matsala ta almajiranta gaba ɗayanta. Kusan akwai wasu ginshiƙan abubuwa guda biyu a ciki. Na farko akwai lalacewar ilimi. Na biyu akwai talauci. Waɗannan abubuwa biyun su ne. Idan al'umma iliminsu ya lalace, ba su da tsari da za su ilmantu su gane me zai amfane su a gaba, menene zai kaza, menene zai kaza, su ga tasirin shi kansa ilimin, to za su ba sa iya gaggane da kuma rarrabe abubuwa. Don haka in ka kalla tsarin ilimi kaf gaba ɗaya a lalace yake a Najeriya. Don haka hatta iyayen ba su da ilimi. Don haka sai suke tunanin cewa kamar waccan ita ce mafita a gunsu. Sannan talauci da ya yawa, mutane za su hayayyafa amma ba su da yadda za su yi su iya riƙe 'ya'ya. Yanzu ba za ka iya ɗaukar ɗanka ka je ka kai shi makarantar gwamnati ba saboda babu ilimi mai kyau. Za ka je ka tarar da makarantar gwamnati rufi a yaye, allo a dagargaje, simintin aji a farfashe, babu kujeru, ba komai. Don haka karatun baya iya yiwuwa a waɗannan guraren.
Amma wani abu
Kuma mutane ba za su iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu ba, don haka sai su ga cewa gara kawai su auna su cikin almajiranta, kawai su tafi su rabu da su, ba sa ci da su, ba sa sha da su, ba sa ba su kuɗin magani, ba sa ɗaukar nauyin wankin su da wankansu da komai nasu na rayuwa, sun sauke wa kansu wannan nauyin, sun tura al'umma. Yaro kamar yadda ka faɗa, yaro ɗan shekara 5, 6, 7 wai ya san ya fita neman kuɗi. Kai ka san akwai rashin imani, akwai jahilci, akwai kuma rashin hangen nesa a irin waɗannan abubuwan. Domin duk abin da wannan yaron kake tunani mara kyau zai zama, zai iya zama.
Amma idan ka ce taɓarɓarewar harkar ilimi, Ya abin mutane da dama za su yi ƙalubalanci haka, musamman la'akari da sauran abokan zamanmu. A mu ɗauki ɓangaren kudu maso yamma. Kusan a Najeriya ba inda ya fi su ci gaba harkar ilimi. Duk da cewa sun jima suna ba ta muhimmanci da tasirin da mu shugabanninmu su bayar ba. Amma al'umma ita kanta ta taka rawar gani. Saboda za ka ga talaka a wasu yankunan Najeriya yana iyakan ƙoƙarin cikin talauci ya ba wa yaro ilimi a iya ƙarfin shi, komin kashin shi mai nagarta. Ko da ta gwamnatin ne, zai jajirce sai ɗan shi ya je na gwamnatin saboda ya samu wani ginshiƙi na rayuwa. Ai duk duniya ƙiyasi ya nuna ilimin biyu ne yaro ya fi buƙata a rayuwa, da na firamare da na sakandare. Yanzu duniya ta yi canjawar da jami'a kusan ta zama shirme. Ba wai ana nufin yin ta ba kyau ba, amma ka gina yaro akan sana'a, gwamnati ba ta ba wa kowa aiki ba. Amma idan kuka gina yara a matakin firamare da sakandare nan suka rungumi sana'a, za su zama wani abu. Mun ga ƙasar China yanzu, ba kowa ba ne yake da digiri da digirin digirgir, amma masana'antu sun bunƙasa saboda al'umma da yawan gaske sun koyi sana'a. Ko a nan a Najeriya muna ganin wannan. Mu dubi yankin Igbo, ba wani karatu suke na a zo a gani ba, amma kowa ya rungumi sana'a. Yarbawa muna ganin yadda abin yake. Mu me yasa a irin namu kasawar ba za mu canza tsarin tunanin al'ummarmu ba su rungumi ko da ya ne da ɗana ya je almajiri bari ya kai shi shagon makanikanci. Zan taso aiki ko in fito kasuwa, zan iya leƙa garejin nan, yana nan ko baya nan, yana koyon abin da abin nan. Na ɗaya, sa ido ta yi tasiri, za ta shafi tarbiyyar shi. Amma ka ɗauke shi ba ma wai a garin da kake ba, ba yankin ka kai shi wani yanki ka yar wa duniya ta kula ma da shi. Ba ganin akwai gyara a nan?
Shi yasa ai nake gaya maka, wato matsalar da ta faru shine abubuwa biyun nan da sai ka koma musu.
Abin da ke nufi taɓarɓarewar ilimin, wasu abokan zamanmu ba haka suka yi ba, nasu na tasiri amma mu baya yi.
Shi ne ai abin da wato point ɗin da na gaya maka kenan.
A ƙasa guda.
Shi yana ai su iyayen ne a arewa suke da matsala ta ilimi su kansu.
Yawwa.
Su ko waɗancan, misali in ka je kamar yankin Yarbawa, za ka ga suna da ilimi ai. Sun riga sun sami ilimi, wannan ilimin da ake gani kamar ba komai ba ne, ko na me, ko na addini ne ko na boko ne, yana da tasiri ga rayuwar mutum yadda zai iya gina iyalinsa har kuma a gina al'umma gaba ɗaya. To sai ya zamana cewa tun asali a arewa ba a gina tsarin ilimi yadda ya kamata ba. Da haka da yawa iyaye ba su ga amfaninsa ba, ba sa jin cewa in suka dage suka ba wa 'ya'yansu wannan ilimin kamar akwai wani tasiri a kai. Saboda haka wato in kana so ka gina wannan abin, na farko sai ka gyara tsarin ilimi gaba ɗayansa.
Kacokan.
To sai ka koma ka wayar wa da iyaye kai akan cewa to fa ya kamata ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su wannan makaranta. Amma yanzu misali in ka je ƙauye ka kalli makarantar, wane ne zai je? Yanzu akwai wani hoto da na gani. Aji ne gashi ya tsage, katanga ta tsage, kuma wai a ciki za a shiga ayi karatu. Wane mahaukacin uba ne zai ɗauki ɗansa ya je ya kai wannan gini ya faɗo yara ya kashe su? Kowa ya san wannan. Saboda haka wato aikin ja ne, an riga an bar kari tun ran tubani da ake faɗa. Akwai buƙatar tabbas a wayarwa da mutane kai, kuma wannan tsarin da suke kamar yadda ka faɗa ba a kan daidai ba ne. Ya kamata iyaye kan su gane cewa ba haka ya kamata su yi abin ba. Amma me ya ja suka kasa ganewa har suke ta wannan abin? Su kansu ba a ɗora su a kan tafarkin abin ba. Abu ne wanda kusan shekara 20, 30, 40 ana yin sa akan kuskure. Saboda haka waɗanda aka faro kan akan su ne iyayen fa yanzu. Almajiran shekara 30 baya, shekara 20 baya, shekara 50 baya, su ne fa yanzu iyaye.
50.
To ya kake tunanin waɗannan ƙwaƙwalwarsu za ta iya gaya musu cewa su zo su yi wannan abu? Sannan ga yadda aka ringa yin koyarwa ta addini. Kullum gani ake bara ma wata ibada ce, bara ma wani addini. An riga an raɓa abin da addini. To shi yasa matsalar sai ta zama wato kafin ka iya warware ta akwai buƙatar sai ka samar da tsari mai kyau. Shi yasa kaga lokacin nan da Jonathan, lokacin gwamnatin Jonathan ta samar da waɗannan makarantun, aka samar da abu standard, da a ce an ɗore da abin, Kowa in ya gani zai iya yin sha'awa, zai yi tunanin bari ya kai 'ya'yansa. Wayayyun mutane waɗanda suke son 'ya'yansu su samu karatun Ƙur'ani, su samu kaza, su samu kaza, za su iya ɗaukan 'ya'yansu su kai su wannan gurin, sai wani ya koyi. Amma babu abin misali ne. In ma yanzu ka zo ka ce yara ko kuma talakawa su ɗauki 'ya'yansu su kai su makaranta, wacce makaranta?
Kafin mu tafi Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kana da ra'ayin cewa idan gwamnati za ta fidda tsarin tursasawa na dole kan cewa kowane mai riƙe da madafun iko ɗan shi ya je makarantar gwamnati, za a ga canji?
Ina makarantun suke? Wataƙila za a iya gani, amma ta yaya za a yi shi kansa kai wannan? Ai wato ina so wata rana.
Abin da ke nufi, misali yanzu a ce ministan ilimi ɗan shi na sakandaren Wuse, kwamishinan ilimin Kano ɗan shi na Tarauni.
Dole sai kaga canji. Dole sai kaga canji. Dole.
Bari in Kana ji?
Ka san ko? Dole sai ka gan shi.
Okay.
Ka san dalilin sana baka wannan misali?
Ya zama doka.
Ya zama doka ko?
Eh.
Lokacin da Masari ya zo Katsina, sai Masari ya kawo policy na cewa, sai lokacin sai aka kawo campaign din cewa ni ma na yadda. Wani ɗan majalisa ne daga Malumfashi fara kawo wannan campaign din. Da Masari ya zo sai ma mutanen shi alƙawari cewa okay, shi ya alƙawari idan ya zo Katsina ƴaƴan shi ma makarantar gwamnati za su yi. Unfortunately, da Masari ya zo gama zagaye karantun Katsina, aka gama zagaye su, sai gane ashe babu makarantar da ƴaƴan shi za su iya zuwa.
To shine point ɗin da nake gaya maka. Ai makarantun ne
Amma ka san abin da ko da ya gane ba makarantar da ake za su je ko, sai ce to shikenan, za mu yi pilot aiki, za mu ɗauki makarantar gaji. Sai ya ɗauki wata primary school ta family support. Da ya ɗauki wani primary ta family support ɗin, headmaster ko wata ruwaya tana faɗin cewa ita headmaster wadda ke headmaster makaranta a lokacin ita ce headmaster ƴaƴan inda Masari ke karatu a private school. Sai Masari sai employing ɗinta, sai aka maido, sai aka bata headmaster. Da aka bata headmaster, sai aka je aka yi aptitude test. Da aka yi aptitude test, sai aka ɗauki zama wasu qualified teachers da ke da kwai a Katsina, sai aka tura su wannan makarantai.
Da su aka yi zakaran gwajin
Da su aka yi zakaran da kwai. Sai kasance duk malamin da ke makarantai babu wanda bai da system, babu wanda ba laptop ba. Sai kasance Ministry of Education da State Universal Basic Education Board da Local Education Authority sai suka matsa makarantar da supervision. Kullum time book dot, lokacin zuwa ya zo, an shiga an zagaya, wata period aka je, wata period ba a je ba. Sai dai kasance har yau, har yau, har gobe da bata zo ba. Ina ga maka, in kai magana best primary school da ke koyi aka Katsina, ita ce wannan family support ɗin, saboda ko wannan dan gwajin da Masari.
To yanzu misali, kaga yanzu da za a yi ƙoƙari duk makarantu su zama haka.
Dan kowa ya je.
To ya kake tunanin ba za a yi ba? Amma ka je ka tarar da makaranta babu daɗe kwata-kwata, a ina za a zauna a yi karatu?
Kai wallahi makarantar na ga fenti sai da aka yi mata, har fenti da structure makarantar gabaki ɗaya sai da aka canza.
To wannan shine matsalar da take damun arewacin Najeriya.
Wato in na fahimta, a abin da Bature ke cewa leading by example, idan shugabanni za su kai kansu, babu kwamishinan ilimin da zai kai ɗan shi ba zai tabbatar ya sa ido an yi abin kirki.
To yanzu lokacin da El Rufa'i ya zo a Kaduna ya ce zai kai ‘ya'yansa Zai kai ɗansa a makarantar gwamnati.
Ya kai ɗan shi capital capital school.
Da ya kai, me koro ɗan? Matsalar tsaro. Kaga shi ma kenan yana gwamna. Amma already security report suka ba shi cewa ba zai yiwu yaron ya ci gaba da zuwa wannan makarantar saboda matsalar tsaro. Dole aka canja masa makaranta. Bayan da za a yi.
To kaga da ƙyale da ƙyale yaron suka yi da dole sai makarantar ta samu tsaro.
Saboda haka basic abubuwa. To.
Ƙwarai da gaske.
Da an ƙyale yaron a ce to okay, to shi ke tana dan gwamnati ciki a ba da tsaro.
To To kuma kaga ita kaɗai ce.
To.
Sauran makarantun kuma ba ya za a inganta su?
A raba 'ya'yan manya gaba ɗaya a
Saboda haka
Shi ne kawai.
gari.
Wato na farko ka kalli shi kansa kasafin kuɗi da ake yi, nawa ake warewa harkar ilimi a jihohi.
Wa ilimi.
Za ka ga babu ba a iya ba da wannan kashi 20% ɗin da ake magana. In kuma ka ga jihar da ta bayar, sai ka ji an je an wawashe kuɗin, sai domin za ka tarar ba a yi aikin ba. To yana daga cikin matsalar da in ba a tashi tsaye, dole wato shugabanci akwai rawar da zai taka ƙwarai da gaske. In ya taka rawar da ya kamata, to in ka zo ma ka ce ba ma wai jami'an gwamnati ba, aka ce kowa dole ne ya kai ɗansa makaranta, zai kai.
Kafin komai ya ɗau
Ba sai ma'aikacin gwamnati ba.
Allah ya kyauta. Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawa take kasancewa kullum. Kamar yadda nake faɗa, wasu abubuwan kun ji abin kuka, abin takaici. Wai arewar da ta taso da shugabanci mai nagarta, wanda kusan za a ce an jima a Najeriya ana tunƙaho, in aka ce wani ɓangaren sun riƙe kasuwa, Wani ɓangaren ilimi, Arewa an santa da shugabanci da jagoranci na gari. Ina ɗan Arewa ya lalace haka abun har ta cin mishi? Za mu je hutun takaitaccen lokaci, muka dawo akan wannan batu za mu ci gaba da gina shirin namu. A dakace mu.
Shin wane irin posting kake yi a shafinka? Ke ma wane irin posting kike yi a shafinki? Gidan talabijin na Tozali TV da ke kawo muku shirin Daga Yanar Gizo, shirin da ɗaya ne tamkar da goma, wanda muke bibiyar abubuwan da kuke sawa a shafukanku na sada zumunta, sannan mu kawo duk domin jin daɗin ku. Masu bibiyar shirin Daga Yanar Gizo, shirin zai dinga zuwar muku kamar yadda ya saba a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma, sannan mu maimaita muku shi a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muke duba shafukanku na sada zumunta wayanda suka haɗa da shafin Facebook da shafin Twitter. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya. A gurguje za mu dubi wani batu da muke tunanin ya makomar Arewa za ta kasance a yadda siyasar Najeriya ke tafiya, musamman la'akari da ƙorafe-ƙorafe da yayi yawa ake ta maganar adawa, wanda kusan ita ke gina gwamnati ko kuma ke tunzura gwamnati ta yi abin da ya dace, ake ƙorafin yana lalacewa ko kuma yana rushewa. Ya wannan tsari zai shafi arewacin Najeriya, musamman ita da matsaloli suka mata katutu? Malam Jamilu, mun ga yadda 'yan Najeriya ko musamman a arewa ma ana ta samun ƙungiyoyi da suke ta ƙorafin cewa ya makomar Arewa za ta kasance, ya makomar ƙasar za ta kasance. Ana ta tafi, an fara tafiya, zaɓe ya doso a 2027. Tsarin mulki a ƙasar ya fara abin da wasu suka kira rugujewa saboda ba adawa. Adawa da aka sani ana samar da ita ne ba don wani abu ba, saboda ya ingiza gwamnati, ya tunzura ta, ya zama tunatarwa kan ta yi wa al'umma abin da ya dace. Amma tsarin mulki yana ta komawa a kamar jam'iyya ɗaya yau suke gani, duk da su masu gwamnati suna ganin cewa ai ba tursasa mutane ake yi ba, su da kansu suke dawowa. Na baya-bayan nan da muka gani, wata ƙungiya mai zaman kanta ta kai ƙara majalisar, ta rubuta takardar koke majalisar dokokin Amurka, ƙasashen Turai, ƙasashe da dama. Nigeria Unite sunan ƙungiyar. Mun ga yadda take ta ƙorafe-ƙorafe, tana kiran ƙasashen duniya, dimokuraɗiyya fa na rugujewa, dimokuraɗiyya na lalacewa. Ya wannan tsari da kuma irin koke-koke da mutane suke yi zai shafi arewacin Najeriya?
To, wato ma Sani, so ɗan ɗauke ka baya kaɗan, magana da muka gama yanzu ta magana almajirancin nan. Wato ni in my own opinion da kake gani ko, kaga sabga almajirancin nan, wato ba wai rashin ilimi ba ne kaɗai yasa abin ke lalacewa. Yanzu idan ka ɗauki Kano a misali, ita ce cibiya ta kasuwanci na arewacin Najeriya. A da idan ka shiga Sharaɗa Layout, kamfani nawa ke da kwai a cikin Kano? Mutum nawa wannan kamfanin suka baiwa aiki? Kamfanin na awa nawa suke yin aiki? Ai mun ga mutane da dama. Yanzu yau in ka ji shiga cikin Kwari, akwai masu kuɗi da yawa wanda asalinsu abin da ya kawo su Kano almajiranci. Amma saboda lokacin akwai dama, za ka iya zuwa ka yan buge-buge, abubuwan ba su cunkushe haka ba, sai mutum ya taya kama sana'a. Daga inda mutum ya taya kama wannan sana'a, to sai ka ga cewa daga at the end of the day ya samu abin yi. Ai da can asali sadda ake makarantar Allah, za ka ga cewa yaran akwai sadda in suka tashi to ta kasuwa za su a sana'a za ta yi. To amma yanzu yau idan ka ɗauki Kano, with the number of almajiran da ke da kwai na cikin Kano kaɗai, kan ma kai magana wanda za a kawo mata daga wani wuri, shin masana'antun da ke da kwai Kano za su iya containing waɗannan mutanen? Ba su iyawa, saboda babu wutar lantarki. Masana'antun yawancin su ma duk sun rurrufe, sun bar garin. Wasu kuma da kake gani manpower din ba su buƙatar ta ma, saboda ba abin da za su iya yi. Saboda haka in Kano kenan ka ɗauka haka, in ka je Kaduna haka za ka je ka iske duk wasu masana'antu da ke da kwai a da yanzu babu su. In ka taho Katsina, so sai mutane sai suka raja'a, sai aka koma noma da kiwo. Za ka iske ko malamin makaranta allo, idan aka tashi aka gama wannan tsangai, zai kwashi almajiran nan zai tura su gona, za a ai noma. In suka gama, aka gama noman malam, to sai a to neman barema wanda za a haɗu gaba ki a je a yi. Yanzu yau noman nan na yiwa? Bai yiwa. Saboda haka dole da kake gani ko wannan almajirancin da kaga abubuwan nan suna lalacewa ko, dole magana biyu ce. Na farko magana insecurity ita ce gaba da komi, sannan na biyu sai economic factor ta northern Nigeria. Economy din arewa ya lalace da yawa.
To an extent that bai iya accommodating al'ummar da arewa ke da ita. Yanzu yau da kake gani, inda zaka samu kamfanoni ka gina, a ce Katsina kana zaka samu wajen kamfani 10, a ce Kano zaka samu wajen kamfani 50, Kaduna zaka samu wajen 50, Zamfara zaka samu wajen kamfani 5. Wala aka sake sai ka hita waje ka je ka nemo aiki waɗanda za su zo su yi maka aiki a wannan kamfanin. Sannan wannan policies da kake ganin su duka da zaka tsara na addini ko, wallahi gwamnati ce. Yanzu yau idan ka je Malaysia, kowane ne kai, baka isa a kira sallah Malaysia ba wai ka ce ka tada masa sallah ƙofar gida ko majalisar ka. Kowane ne kai, in dai baka zuwa masallaci kai sallah, to sai dai ka shiga gidanka ka yi ta.
Babu gutsu-gutsu.
Babu gutsul gutsul. Dole in aka kira sallah, duk inda kake masallaci zaka tai. In ko baka ta cikin masallaci, to sai dai ka ta gidanka. Sannan limaman nan kaf da za su yi huɗu ba, gwamnati za ta yi providing huɗuban nan. Ok, to wannan karin abin da muke kallo matsalar arewacin Najeriya shine almajiranci da inda almajiranci ya lalace. Saboda haka masallacin juma'a mu gabaki ɗaya huɗu mu wannan satin ta magana kan almajiranci ce.
Kowa ya abin da ya
Ba kowa ya abin da ya gida ba. Ba mutum ya zo ya maka awa ɗaya na huɗu ba, amma gabaki ɗaya cikin huɗu nan siyasa ce. Wani mutumin kirki, wani mutumin banza ne. Ok, a'a, shaye-shaye mu arewacin Najeriya yawa. Saboda haka malaman juma'a gabaki ɗaya mu karkata akalan mu gabaki ɗaya wajen maganar shaye-shaye. Yau idan ka ta Egypt, idan ka je yau Egypt, ka je ka sauka unguwa Egypt, ka je ka kuskura aka yi sallah, in jami'an tsaro ba san ka ba, aka yi sallah azhar da kai. Saboda akwai wani abokina da ke bani labari, da ya je masallacin, saboda bai san ko ina ba, da ya je Egypt din, unguwar da ya zanna sai kasance sallah ba ta wuce shi. Sai aka kwana 3 duk sallar da ake yi da shi ake yi. Kawai sai jami'an tsaro suka same kai, kai wane ne? Daga ina kake? Me ka zo yi nan? Me kake yi nan unguwar? Wane ne kai? Ina passport ɗinka?
A nan ko za a ce ya cika sallah, mutumin kirki ne.
To ka gani, ya ce wani wallahi, ya ce da ƙarshe sai shi wanda ya saukar da shi ya ce mashi, wallahi ni ne kuskure, yanzu wannan unguwa dole sai ka bata, amma abin da za mu yi, zan canza maka unguwa. In muka canza maka unguwa, za mu je mai rijista da misalan da za ka je ka zuwa sallah, za a je a samu jami'an tsaro na yankin a gaya musu, to ga ba kowa na an samu daga gari kaza yake, daga ƙasa kaza yake, abin da ya kawo shi kuma kaza, za mu ba su mai presenting document ɗinka. Saboda shi kenan, saboda duk mutumin da ke zuwa sallah na, jami'an tsaro suna nan suna kallon shi, sun san wannan wane ne, dan gidan wane, kaza yake yi. Amma in suka ga an yi azhar da kai, an yi la'asar da kai, ya baka wajen aikin ka ba?
Baka da abin yi.
Baka da abin yi ne ko nan office ɗinka yake? So Muhammad Sani, duka waɗannan abubuwan da kake gani su suka taru suka yi ma arewacin Najeriya yawa. Shi yasa sai ka ga matsalolin arewacin Najeriya sun yawa. Sannan na biyu, kamar yadda kai magana, wato muna da matsalar 'yan siyasa. Wato Muhammad Sani, wato abin takaici ne ƙwarai yadda ya kasance ita arewa yanzu ba ta da shagabanni, sai dai 'yan siyasa gare su. Shi ko ɗan siyasa kullum da kake ganin shi, kan shi kawai ke kallo, ba wani abin da ya sani sai menene mahitata. Amma yau arewa ba ta iya zama kan umbrella guda ta ce, to okay, yanzu muna cikin matsala kaza, matsalar ta tunkaro arewa, saboda haka mu muna ganin cewa da ku yan APC, da ku yan PDP, da ku yan ADC, da ku yan APGA, duka abin da muke gani, mu yi haƙuri mu zo mu sa su na gaba a jam'iyya kaza, mu sa na gaba a jam'iyya kaza, mu sa na gaba a jam'iyya kaza, mu sa na gaba. Duk yanda take, duk wanda ya samu cikin waɗannan zai dawo mu wannan house ɗin, wannan house ɗin zai dictating cewa me za a yi. Shi yasa kake ganin kamar irin su Wike daga ƙarshe sun zo sun zama matsala ga siyasar Najeriya gabaki ɗayanta. Kuma duk wannan yaƙin da yake yi, in ka lura yaƙin gabaki ɗaya ina yake nuwa? Arewa ce. Arewa ce yake targeting. Kuma duk wannan rushe-rushen da kaga Wike na yi, to arewa ce. Yanzu in ka ɗauka duk waɗanda yake yi cikin PDP, ɗan arewa ne ya hana zaman lafiya. A wata ruwayan ma ADC ma shi yasa hannun shi cikinta, ya hana al'umma zama lafiya. A wata ruwaya ya TLP ya hana su Peter Obi zaman lafiya. Saboda mi? Saboda yana ganin Peter Obi na ƙoƙari ya alliance da mutanen arewa. Idan ya alliance da mutanen arewa, ya san kuma dandanan Peter Obi zai picking ticket ɗin da yake son ya picking ɗin shi. Amma yau an waye gari, idan ka ɗauki almisali, Wike zai je ya je manya-manyan alƙalai, cin hanci da rashawa gaba suke. Ya je wajen INEC yanzu kwana-kwanan nan, kaga yadda ake magana cewa Wike ya zo ya yi revoking land na tsahin sojoji wajen hekta 30. Amma ɗaya daga cikin wanda ya ɗauki hekta, wanda ya ɗauki hilan nan, wanda cikin wanda suka samu rabon, ai akwai wannan mutumin da ake zargi, wannan mutumin na a sabon INEC chairman. Sabon INEC chairman ɗin nan, kwanan nan rubutun shi ya riƙa yawo yanda yake rubuta petition kan magana cewa musulmi ana kashe kiristoci a arewacin Najeriya. Amma duk 'yan siyasa arewa ko ba su tsayawa su yi wannan tunanin su ga cewa okay, to wannan mutumin ai target ɗin shi mu ne. So daga tunda target ɗin shi ko mu ne, ta yaya za mu yi mu zo mu zanna mu haɗu kanmu mu yaƙe? Saboda muddin za ku rabu, babu wanda za su iya yaƙa. Amma muddin kuka haɗu wuri guda, to duk wanda suke son su yaƙa za su yaƙa. To wannan siyasa ta ba arewa. Arewa kowa abin da ke kallo, ni ke son in zama gwamna, babu ruwana da in na zama gwamna ya zan kasance. Kai, abin ma ya lalace wadda ya baro jihohinmu.
Ya baro ƙananan hukumomin mu ma a santa ma in ka taho maganar santa da ake yi ko a'a, ni ina son da tsiya sai na zama national party chairman na jam'iyya kaza. So da bani kallon cewa okay, wannan kujerai mu kwato ta ta dawo arewa. Ba mu kallon wannan a arewa wannan in muka zo ya kamata mu kalla, a'a, mu kalla wani shi ne muke ganin cewa ya kamata mu ka, a'a, wani idan na zo na sashi wannan kujerai ba zai mani biyayya yanda ya kamata ba, ba zai taimake ni yanda ba zai yi abin da nake so ba, saboda ba shi ya kamata in samu ba. Shi kuma wancan da aka kisawa saboda bai yin biyayya, maimakon ya daɗe idan shi ya kalli cewa to ku ƙyale su su tahi, kowa dai wane ne a samu ɗan arewa wanda zai zo ya taimaki yankin, ba zai kalle shi ba. Shi yasa kake ganin Wike ta ko ina ne lalata demokradiyya yake a Najeriya ta ko ina. Kuma ina tabbatar maka, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya zanna ya karatun ta natsu, ya gane cewa Wike idan ka ɗauke shi alone to sharri ne ga cikin tafiyar siyasar shi, saboda makiyan da Wike ai an nuna ta nuna sadda Wike je samu yawan wannan face off din da shi da wannan soja, yaron soja, ka ji lalacewa ta kai da ko kuma ina ga maka arrogancy da jin kai na 'yan siyasar Najeriya ya kai ka je ka samu yaro ɗan cikinka wanda ka haihuwa, wanda shi wannan yaron tun da ya taso abin da aka koya mashi cewa idan wancan ogan nashi ya ce mashi kaza, shi kaɗai zai. Kuma shi wancan yaron da kake ganin shi, kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya ce mashi idan wane ya baka doka kakka canza ta, dole ka tsare. Saboda yanzu idan ya kasance yau soja wani zai ba da doka, soja dan uwan shi zai bashi doka, amma wani a bloody civilian ya zo canza wannan dokai, to kaga ko hilin yaƙi aka tai, sai an ta hilin yaƙin sai wani gwamna ya ce kai kakku je yaƙin nan, ku dawo baya, kakku kashe wani. Ko kuma sai an ta wani bala'in ya taso sai ya ce a'a, to ai wani da wani mutumin mu ne na siyasa, saboda haka ba kar ku je ku dawo. Kaga wannan babu ƙasa. Kuma shi abin da lokacin shi da lokacin da Wike je wajen wannan soja, abin da Wike kamata ya gane ba wannan yaron zai girmama ba. Kamar yadda yau idan ka je ofis Wike ba Wike kake girmama ba, saboda in Wike ne kai yanzu in za a baku hili da shi bugu ɗaya kai mashi sai dai a wata labarin. Amma wannan kujerar da Wike ke riƙe da ita, to ita ce ake daratawa. To haka saka in ka haɗu da wannan yaron, ba yaron Wike kamata ya darata ba, wannan kakin da ke jikin yaron su ya kamata Wike ya darata. Kuma in har da Wike ya san abin da yake yi da kake gani ko kamata ya a ce ba ma da wannan yaron zai magana ba, saboda wannan yaron yana da ogan shi. Yanda Wike yake takama ya kirawo CDS kai tsaye magana da CDS, saboda haka da sai ya je ya kira wannan ogan wannan yaro, eh sa wannan wuri kaza da kaza da aka yi kaza, ga abubuwan nan, ga yanda suke, ga yanda suke, ga yanda suke, amma zan zo in same ka gida mu tattauna. Saboda ko Wike ya so ko bai so ba, gudunmuwar da shi wannan admiral din ya ba Najeriya shi bai ba shi ta ba, bai ba ta ba. Mutane ne waɗanda suka yi sacrifice rayuwa, saboda abin da ya ce ko da admiral bai taɓa zuwa yaƙi ba, to yana cikin layin ɗin mutanen da suka yi sacrifice rayuwa su suka je suka yaƙi. Saboda haka baka bambance a ce wani ya je yaƙi, wani bai je yaƙi ba. Soja dai shi ke kare territory ɗin Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka ni na ganin wannan ƙungiya abin da ta yi abu ne mai kyau, kuma ba ma wai ƙasar Amurka ba, nan Najeriya ya kamata 'yan majalisa su kalli wannan petition, ya kamata shugaban ƙasa ya saurari wannan petition, ya kamata ƙungiyar ministoci su saurari wannan petition, ya kamata governors forum su tsaya su duba irin illa da Wike yake yi ma demokradiyya a Najeriya. Saboda sai an wayi gari Wike ga baki ɗaya duk wani institution da ke da kwai ya rosa shi saboda siyasar shi shi kadai, kuma saboda ra'ayin shi shi kadai. So da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya gane cewa makiyan da Wike yake jawo mashi a cikin wannan tafiyar tashi ta APC wallahi sun ƙi ƙarfin masoyan da Wike ke samu mashi. Wannan abin da ya faru na soja, ka je duk inda aka je aka yi postin wannan bidiyon, ka je ka duba comment ɗin da ke biyowa wurin, ka je ka duba press conference ɗin da Wike yake magana cewa ana attacking ɗin shi, wa mutuwa tashi kaza da kaza, ka je ka duba comment ɗin da ke da kwai na mutane da ke wurin. Har wasu suka so su mai da abin ma arewa ce da kudu, amma saboda irin makiya wa'anda Wike tattara, irin tozarci da cin mutunci da yake ma al'umma, da irin karan tsaye da yake yi ma demokuraɗiyya. Yanzu kirkiri yau PDP suna can suna convention, amma Wike shi ga san shi sai an hito wannan convention ɗin zai je kotu ya rusa wannan convention ɗin shi kadai. Amma duk mutane kowa ya sa ma Wike ido, yanda ka san Wike ya gagaru kowa a ƙasar nan. Kai kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda da kai duk aka yi yaƙin da aka yi aka tabbatar da an kawo demokuraɗiyya a Najeriya, da kai duk aka yi gwagwarmayar da aka yi gwagwarmaya, har gudun hijira ka yi saboda kawo demokuraɗiyya a Najeriya, amma ka kasa tsayawa ka kula da illolin da shi Wike ke yi ma demokuraɗiyya. Idan yau kana kallon illolin da yake ma demokuraɗiyya kamar suna da tasiri gare ka, ka tana cewa washe gari zaka kasance baka cikin gwamnati. In ko baka cikin gwamnati, wata opposition party zaka tai? Yau dai abun mamaki, yau sai Europa ita sun koma kwamaradawa, su malami abokan malami sun koma kwamaradawa, duk sun koma activist, sun zo suna yaƙi cewa dole sai an yi demokuraɗiyya. Duka duka bai wuce shekara 2 da suka bar gwamnati ba. Ya kai shugaba Bola Ahmed Tinubu ba za ka yi tunanin cewa kai ma in ka bar gwamnatin nan ba akwai yiwuwar ka koma Comrade Bola Ahmed Tinubu? Amin ya hayya qayyum.
Muhammad Nasir, Allah ya kyauta. Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a zauren namu na yau, inda muka dubi batutuwa masu sosaran gaske. Kamar yadda muke faɗa kullum dai, Arewa tamu ce, Arewa tamu ce baki ɗaya. Dole kowa sai ya ba da gudummawa Arewa ta koma Arewa da duk muke tunani. Dole a ajiye son zuciya, mabiya da shugabanni, a yi wa Arewa aiki da za a alfahari da ita. Mahukunta su tuna Arewa in bata yi daɗin da ya kamaci kowa ba, su kansu za ta shafe su. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu na yau inda muke da Comrade Jamilu Aliyu Ciranci da kuma Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.
Yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka kula, mu yanzu zamanin mu ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan cire shi. Ba wanda ya ɗaga. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce so na da shirin. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.